Shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Ji mai gida abin da ya faru. Yanzun nan ta zo ta same ni tana gaya min. Wai ta an zo an same ta har gida, za a kafa hannun jari. Idan ka ba da 5,000 za a baka kuma duk ƙarshen wata, wai kuma dubun ka biyar tana nan.
Me za a baka?
Za a baka kuɗinka da ka ba da da zumma a ce riba ne. Kuma sannan kuma a can kuɗinka yana nan. Shine na ce to bari in ji. Anya ba damfara ta aka yi ba?
Wannan impact kawai cuta ce karara.
Ai, idan ka ba da 5,000 za a ma iya linka maka a ce a matsayin riba ne a yanda suka faɗa mata.
Wato ke kina bani mamaki. Kun yi karatu amma ku dinga bari wa'insu suna zuwa suna cutar ku. Wannan cutar bari gaya miki, tun a shekaru aru aru da suka wuce aka fara su. Akwai wani Mr. Lotre, shi ne mutumin da ya fara ƙirƙiro irin wannan damfaras a 1145. Kin gane? Akwai wani abokina zuwa na Belgrade na farko, digiri na na farko da ne a Belgrade, Mr. Triford, da ya ga zaka cuce shi yanzu nan zai kauce. I'm telling you. Bana mantawa, shugaban makarantarmu Mr. Infrare. Mr. Infrare in ya shigo aji, in ya ka zauna ma ba daidai ba, to zai ga kamar kai ɗin damfara ne. I'm telling you. Amma ya mai gidan naki?
Yana gida lafiyan shi ƙalau.
To madalla, zamu da zaki ki koma gida. Ni kuma zan bi maganar, in ma cutar ki aka yi zan gane, in ma ba cutar ki aka yi ba zan fahimci bayanin, sai ki koma don kai ce kin nan dare.
To shi kenan. Kenan na gode.
To madalla.
Ki gaida shi.
Ina mamakin wa'annan yara. Mutum ya yi karatu amma iri-iri ka dinga barin wani mai rena maka hankali a banza a wofi. Yanzu a airport ɗin a Western America, wani gari ne Western Montevideo, muka sauka mun dawo daga America. Akwai wata yarinya Mrs. Detergent, ubanta sunanta Omo. Akwai wata yarinya rimi-rimi ta zo kamar mutum ne kirki. Kin san ita damfara ana kawo ta madalla. Na tambaye ta ce, yarinya ya sunanki? Ta ce sunana Mrs. Detergent. Ta ya sunan ubanki? Ta ce Omo. Ce okay, that's right. Mun ajiye jaka fa, yarinya nan ta sarab ta ɗauke ta. It's part of cuta ce wallahi. Kin fahimta? Akwai wani bai indi Mr. Hananiya, shi ne mutumin da ya fara tare suka fito da shi infrared. Duk mu lokacin da muka je digiri na farko a can na yi shi, muna ganin wannan mu kuciya muke yi. To amma imagine sai ka ga wai dan zamani ya zo wai Eh, kai karatu amma very much unfortunate sai wani kawai zo.
Su yara.
Abokina Mr. Trafford bai taɓa yadda an rabe shi da cuta ba. Kamar ruwan zafin nan mun Allah.
Sannu malam.
Hajiya, muna lafiya?
Lafiya ƙalau malam.
Madalla.
Oh, malam, ashe haka wannan abu ya faru. Malam, muna ta jin zantuttuka babu daɗi.
Sai kika je aka ce miki bana nan.
To ya zami?
Ka wallahi malam, abun bai yi daɗi ba. Shi yasa na ce duk inda kake sai na nemo ka. Amma dai malam, wannan guri alhamdulillahi malam. Ai duk inda zaka sa kafa muna tare da kai malam.
Hajiya, wallahi mutane ne har yanzu ba su fahimci menene ma addini ba, hajiya. Kuma mutane majority wallahi hajiya ba su fuskanci ta yaya za su kama addini ba, ta yaya za su kama irin abubuwan da suke na rayuwa. In banda masifa, in banda fitina hajiya, haka addini ike. A shi fa addinin musulunci hajiya kira ike yi, ba kora ike ba. Addini an nasihata, addini nasiha ne hajiya. Kuma idan kai takamar ka ka tsine wa dan wani ko ka zagi dan wani, kai ma fa ka haifi ƴaƴan, yanzu aka tsine wa ɗanka ko aka la'anci ɗanka zaka ji daɗi? To menene irin wannan hajiya? Ka ga mutane kawai saboda neman suna sai su tsine maka ko sai su la'ance ka. Ai shi abubuwa bincikawa kake kaga wani dalili ne yasa kai kaza, kuma wata hujja ce ta sa kai kaza. Hajiya, duk abin da kika sani wallahi bincikensa ake yi. Ba ka tafi ka je ka yanke hukunci kawai, ku tafi ku je kan mambarin juma'a ga abin da ya kamata ku faɗa wa al'umma, ku jawo hankalinsu ga musulunci, ga addini. Kafa addinin musulunci ba inda aka ce ka hau kan mambari ka tsine wa ɗan wani, ba inda aka ce ka hau kan mambari ka la'anci ɗan wani, ba inda aka ce ka fito kana aibata ɗan adam. Allah ya karamta ɗan adam, wala qad karramna bani adama. Allah da kansa ya ce ya karrama ɗan adam, ba kai ka yi shi ba. Ko karuwa ka ganta tana karuwanci, tsakaninka da ita auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru ko kai mata addu'a. Ba ta akai ka yayata ta ba, ba ta akai ka tsine mata ba, ba ta akai ka zo kana faɗa a duniya wannan mutumin banza ne. Kai ka sha kenan, kai ka ga yadda rayuwarka ta ƙarke. To haka malinta take. To wasu da yawa malinta kawai ɗan littafi ne za su karanta ko su ji ana wa'azi sai su cafka, ba su fahimci ma addini ya yake ba. Kaba addini ba inda aka ce ka tsine wa ɗan wani ko ka la'anci ɗan wani. Kuma bincike ya nuna mana hajiya, a gidansa matarsa abubuwan da suke yi da 'ya'yansa, wallahi in kika ji abun ba kyan gani. Kai baka je ka kashe wutar gaban ka ba, za ka tafi wutar gaban wani. Haka rayuwa take. Duk wanda ya zage mu wallahi hajiya sai mun rama. Allah sai mun rama. Waye kai? Kai ka yi mu da zaka zage mu ko ka la'ance mu?
Ai malam da kake gani, wasu malaman da kake gani, ai malam malin ne. Babu ilimin sai su hau kan abun. Su yi ta la'antar mutane, suna aibata 'ya'yan mutane, ba kuma sa amfani da abin da Allah ya ce. Burinsu su yi abin da duniya za ta faɗa, ai malam wane kaza, malam wane kaza, malam wane kaza, shi kuma kansa yana daɗa fasuwa malam. Izo i ta shirme, i ta shirme, abin da Allah ya ce ba shi yake aiwatarwa ba malam. Ai alhamdulillahi malam.
Ai abin ba daɗi hajiya, ka ga mutum iya abu kawai sai ka aibata shi. Ba haka ake ba. Kira ake ga addini, kullum kira ike, kira ike yi a shige shi ba kora ba. Kuma in ka ga mutum yana ba daidai ba, tsayawa kake tukuna ka fara ma binciken shin wannan abin da yake yaya ike, kana so a fahimtar da kai hajiya. Amma yau in ka tafi kai wai a mambari kai kana la'antar dan wani, dan Allah waye zai so shi a la'anci ɗansa ko a la'ance shi? Dan Allah hajiya, ina kika ga ana yin haka in ban da al'ummar mu? Shi yasa iya wahala ta rayuwa in ta ishi mutane, kuma duk mu muka jawo wallahi hajiya. Jaje daga ina muke? Jaje, jajen biki, jajen suna, jajen ɗaurin aure, jajen rashin lafiya, komai an ban mu da wannan. Iya ce fa ne na rayuwa ya ishi mutane yanzu hajiya. In ka tafi ka je ka siyo abu yanzu kana koma za a ƙara maka kuɗi. Kulle mu kuma ijunanmu in an tashi sai a ce gwamnati ijunanmu kwata hajiya yanzu jira ake gwamnati ta zo ta kwashe ma, wanda da aikin gayya ake, kiga an zo an tattara ana aikin gayya, a share unguwa, a tsabtace unguwa saboda kazanta, saboda sauro. Iya masifar sauran duk da ta azabte mu hajiya, menene kazanta ce? In za mu share muhallin mu, in za mu gyara shi yasa to gwamnati ta ce to yanzu take so za ta taimaki al'umma, musamman wanda suka gaza, musamman wanda ba su da abubuwa na cuɗanyar rayuwa. Sai ta zo ta ja mu ta ce to mu muka san mutane, mutane suka san mu, to tallafi za ta bayar, za ka sa hannun jari a baka kuɗi, da kuma wanda za ta tallafa da sana'u. Da ce to tunda Allah ya sa ya ka Allah, tunda Allah ya sa kin zo, Allah ya ka ki lafiya, to ke ma wannan abu ba za mu bari ya wuce ki ba, za mu yi miki bayani insha Allah, sai ki shiga cikin al'umma ki gaggaya musu cewa gwamnati za ta ba da tallafi, za ta ba da gudunmawa, sai ki kawo mana jama'a.
Insha Allahu malam. A to ai ka gani malam. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
A'a, ai haka abun Allah yake. A alhamdulillah. To malam, ko a nan kaga ai ci gaba ya samu. Ai mun gode wa Allah. Ai iyaye ba abun wasa ba ne, in dai suka ce ka je sun dafa maka, ai malam sai ci gaba, dubi ka gani. Alhamdulillah malam, Allah ya ƙara sutura.
Na gode, Hajiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka malam.
Na gode.
Allah
Wanda ma Allah ya bani jama'a, na gode masa, ina da masoya hajiya.
Masha Allah.
Wallahi mutane ina da masoya duk inda kika sani, garin da kika sani ina da masoya hajiya.
Masha Allah.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ina da masoya, ina yawan ganin abubuwan da mutane suke mun fatan alkhairi. Kai kuma da bakinka da bakin jaba da bakin gafiya da bakin bera da bakin shashasha ma duk ba ɗaya ba ne ba.
Allah ya taimaki malam.
Ku tafi ku hau kan mambarin juma'a kuna zagin 'ya'yan mutane, kuna tsine musu.
Allah ya taimaki malam.
Kai ba a tsine ma ba, ba a tsine wa iyayenka ba, ba a tsine wa matarka da take baɗaɗa ba, sai wani.
Allah ya taimaki malam.
Na gode hajiya.
Allah ya ƙara sutura.
Na gode.
Masha Allah. Kai alhamdulillah.
Na gode, Madalla.
A'a.
Ha? To mun riga mun sani akwai malamai masu basira da tunani wanda suka fahimci addini, ba sa hawa kan mambari su la'anci dan wani, ba sa hawa kan mambari su tsine wa 'ya'yan wasu. Su ma sun haifa. In dai ka tsine wa dan wani ko ka la'antar dan wani, wallahi ɗanka ka la'anta. Saboda in ka san farkonka baka san ƙarshenka ba, in ka san farkon 'ya'yanka baka san farkon ƙarshensu ba, in ka san farkon iyayenka baka san ƙarshensu ba. Kana da 'yan uwa, kana da dangi, kana da kakanni, kana da jini kala kala. To saboda haka duk mutumin da ya ƙara zagin mu, wallahi sai mu ma mun ambato sunan iyayensa, wallahi mun musu zagi na tsaman nama. Yadda kake takama dan wani ne kai, mu ma muna da iyaye, muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa. Ba addinin da ya ce kawo kan mambari ka la'anta, ke la'anta 'ya'yan mutane, kana tsinewa 'ya'yan mutane. Sha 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 sha, kuma neman suna ne. To in ba neman suna ba, haka addini ya ce? A haka zaka samu suna? Haka addinin Ƙur'anin ma baka fahimci yadda yake ba wallahi. Hadisan ma baka fahimci yadda suke ba. Qawaidi baka fahimci yadda yake ba. Ishmawi baka fahimci yadda yake ba. Risala baka fahimci yadda take ba. Izziya baka fahimci yadda take ba. Arsali baka fahimci yadda yake ba. Baɗini baka fahimci yadda yake ba. Sarmagandi baka fahimci yadda yake ba. Ibn Majah baka fahimci yadda take ba. Qira'atul Musawwara baka fahimci yadda take ba. Shi kansa Qur'anin baka fahimci gundarin Alqur'ani magana waye. Magana ce ta Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani aka turo shi zuwa gare mu bayi. To duk magana ce ta Allah. Duk wani abu da Allah yake so yana ciki, abin da Allah baya so baya ciki. To mun gano ku M B M M M B babu ne, ba malaman arziki ba ne ku. Akwai malaman arziki amma kai ba malamin arziki ba ne. Akwai malamai wanda suka fahimci rayuwa, kai baka fahimci rayuwa ba. Ba abin da ka sani sai dai ku hau kan mambari ku tsine wa 'ya'yan wasu. Kana zagin dan wani ko ka tsine masa, kai ma naka yana nan. Ai rayuwa ake yin ta. Kuma wannan harkar da muka shiga ciki muke yi ba siya muka yi ba. Allah subhanahu wata'ala ne ya sa ita ce sana'ar mu, da ita muke yi, da ita muke cin abinci. Ita Allah ya zaɓan mana, ba wayan mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace ba. Kowa da Allah ya halitta ya tsara masa komai. Na gode hajiya, ki gaida gida. Madalla. Yau ina jin ki.
Ka san me zan ka san kuma me na zo an sa gurinka. Saƙon nan.
Saƙon me?
Ka san wayata ta samu matsala, ta lalace.
Wayarki ta samu matsala, sai kuma me?
Shikenan.
To shikenan, ba matsala, kar ki damu. Insha Allahu ina ganin cewa gobe Monday zan yi ƙoƙari sai in sama miki.
Sai gobe.
To ke ma kin riga kin san sha'anin kuɗi yanzu yanzu ai sai Allah.
Ba fa haka mun kai da kai ba.
To yau ɗin kuma ai ban san zaki zo ba, da tuni na je na ciro miki a banki. Ko kuwa in ban miki ba wa zan yi wa? Ke ma kin riga kin san yadda nake ƙaunar ki fiye da yadda ba kya tunani. Kaf a matan garin nan kina ɗaya daga cikin wanda nake tarairaya, kina ɗaya daga cikin wanda nake marari, ke kin sani. Kuma in ban miki ba wa zan yi wa? Hai. Mata kenan, wallahi majority mata ku kuke saka yawancin majority maza a cikin halaka wallahi.
Hadda ni?
To ke ba mace bace ne? In dai za ku zo ku yi wa mutum shagwaba, ku yi maki sisina, dole ya je ya nemo duk inda zai je ya nemo mana.
Ai kaɗan daga cikin aikin ku mata wallahi. Kuma idan mace ta kai mace, ai ba sai ta tambayi namiji abu wai ya bata ba. Shi da kansa ma zai ɗauko ibayar yana rawar ƙafa. A garin nan mu mun gani akwai wanda wallahi babarsa tana da buƙatar abubuwa, abincin da za ta ci, tana fama da yadda za ta yi, amma wallahi sai ka ga ya je ya siyo mace waya ta 800,000, 700,000, duk a garin nan mun gani. Yan uwansa suna da buƙatar kuɗin makaranta iki musu, kuma iki ci iki sha, kuma ya je yi wa mace, duk mun sani. Kaɗan daga halin ku ai mata. Kar ki damu, ba wai ina gaya miki magana ba ne ko kuma ina gaya mata magana. A'a, in dai mace ta kai mace za ta iya sa'a haka. Kar ki damu. Za ki sha ruwa? A samo miki fadadiyan shawarma fa, askirin fa, eh, a kawo miki tsire, duk fa za ki ci ba? Ba ki buƙata. To alkawari kaya ne, gobe da la'asar ki zo ki karɓa. Kar ki damu. In ban baki ba, duk abin da kika ga dama ki yi. Eh. Amma kuma fata na dai ke ma kin san abin da bana so, ina da kishi, bana son ga kina kula wasu. Wallahi kuma ina son ga ki neman wannan abin da ido. Eh. Na gode. Ƙare min guda biyu. Ash, madalla. Yi min sigina. Ɗaya. Kai. Wallahi ina ƙaunar ki. Yi ma miki. My son.
Duk ni kaɗai.
Eh, my love.
Duka.
My dear.
Duka.
My husband. I am crying. I my own honey. Fantastic. I love you 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ni ka sa ni na yi maka abin da kake so, amma ni ka ki min abin da nake so.
Ai in ban miki ba wa zan yi wa? Ai ko shiga rigima sai na yi dan in faranta miki rai, kar ki damu. Gobe da la'asar ki so, kar ki damu. Mu je in taka miki. Ina sauraron ki Hajiya.
Malam, sai ka ga na dawo.
Kwarai kuwa.
Malam, har na je gida sai nake ta tunani. To ai ba mu zauna mun tattauna ba malam. Ta yanda za a yi a shigo da mutane cikin harkar nan malam. Ba kai mun bayani ba. Da tuni mun zo malam.
Gaskiya ne Hajiya. Wato kin yi kyan kai Hajiya. Kuma shi kullum mai tambaya, ai tambaya mabuɗin ilimi Hajiya. Wallahi gara da kika yi tambayan nan Hajiya. To tsarin yadda yake Hajiya, idan mutum ya ba da 50,000, idan wata i 50,000 ɗinsa tana nan, kuma za a bashi 50,000 hannun jari.
Dai malam.
Sannan kuma idan mutum 10,000 ya bayar, 10,000 sa tana nan, wata idan yayi zai karɓi kuma goma sa tana nan.
Alhamdulillahi.
Sannan kuma bayan nan Hajiya, ga masu buƙatar kuma fatis, mutum zai iya samun babur, wani mota, wani kuma gida, duk muna bayarwa, kuma muna yin ofe Hajiya. Eh, kuma bayan nan Hajiya, wani abu wanda nake so in ƙara tabbatar miki da shi, in kika ji shi zaki ji daɗi al'amarin ƙwarai kuwa. Hajiya, idan duk mutum ɗaya idan kika kawo mana ya yi rijista da mu, to za mu cire miki ke ma haƙƙinki na wannan mutum ɗayan da kika kawo mana. Allah Hajiya, idan kuma mutum biyu kika kawo mana, za mu baki haƙƙin mutum biyu. To idan gari ma kika tattaro kika kawo mana, za mu baki haƙƙin gari guda Hajiya. Ai mu abin da muke ciki ba ma cin amana Hajiya. Ba ma cin amana, ba ma zagin ƴaƴan wasu, ba ma la'antar ɗan wani. Duk abin da kika sani na gaskiya a kansa muke. Hajiya, da ƙarya muke yi ba za mu kawo yanzu ba wallahi.
To alhamdulillahi malam. Yanzu duk yawan mutanen da zan kawo malam, duk ina da tagomashi a cikinsu? To alhamdulillahi malam. Ai shi isa na ce malam ƙafata ƙafarka, duk inda za ka ina tare da kai malam. Ai ka bi malamin arziki ka samu arziki malam. Ai malamin ƙwarai malam baya ruwa. Malam nema ike isamu i kuma buɗa wani isamu, nema ike i karrama wani kuma shi ma i karrama kansa. Alhamdulillahi malam. Insha Allahu to zan je.
A kawo Hajiya, za a yi harkar arziki da ke kuma za ki samu. Ai yadda kika nuna ƙauna kika ce duk inda na je kina tare da ni, duk inda na bi za ki bi ni.
Eh, duk zan je, za mu je. Zan je malam.
Da ba da ba da ba da ba da ba damuwa. Na gode.
Malamin mata.
Jakko, ina sauraron ki, kin ce kina so za mu yi magana.
Yauwa, dama oga so nake mi magana, amma ka yi haƙuri in na faɗi abin da bai kamata ba.
Yauwa, to ai dama shine zaman amana. In kana tare da kai da mutum, in ya hango wani abu da zai cutar da kai, ya ka gaya masa. Ko da ya ji haushi, daga baya in dai gaskiyar ka gaya masa, sai gane ka gaya masa gaskiya. Shine zaman tare, shine mu'amala. Ko ba gaskiya ba? Ai tun kan mu zauna da ku na ce to mun zaman amana. Duk abin da kuka tara kuka hango min cewar zai cutar da ni, ku gaya mu. Wanda na tara kuma na hango zai cutar da ku, in gaya muku. Shine zaman amana. Ko ba gaskiya ba? Ina jin ki.
Yauwa, game da yarinyar nan ne.
To fa, wace yarinya?
Wadda ta zo za a yi mata rajista. To sai na ga wani al'amurori suna faruwa, na ga kuna soyayya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To na ga mun an ɗauko hanya ce wadda ba na tunanin za a ɓulle da matsala.
To ya ya kamata na yi?
Yauwa, saboda kuɗaɗen mutane da suke kanmu shine na ga ya dace abin da ya kamata a yi yanzu. Ita wannan yarinya ka fita sabgarta, saboda na ga ba abin da take yi banda bil na karɓar kuɗi a hannunka. Mu kuma mu muke tara kuɗin nan na mutane, kar ya zo ya narke mana a samu matsala, ko ba haka ba? Kawai ka fita sabgarta ka rabu da ita.
Ashe baki da mutunci, baki da hankali, baki da lissafin ƙwaƙwalwa. Ina ganin ki kamar kina da lissafi. Dama wannan magana zaki min ki ce kan na ƙara kula ta. To sai me ya kamata na yi? Sai ki gaya min abin da ya kamata in yi, sai ki tsara min rayuwata. Da hannuna car kika ganni kuma da ƙafafuwana da idona. Ke ba da arzikin nawa kika ganni ba ne? Ko kin ganni ba ni da arziki? Da arziki na kika ganni. Kuma ita ma kan na ƙaunace ta kenan ko? Na ce miki kan na ƙaunace ta, na ƙita, da ci mutuncinta ko? Mutum ya nuna yana ƙaunar ka shikenan sai ka ce ba ka son sa, sai in tozartar da ita. Na san amfaninta a rayuwa, na san ranar da za ta yi min. Duk mai raina ɗan adam, mai wulaƙanta ɗan adam, wallahi shine wulakantacce. Kuma duk mai ganin wani a banza, wallahi shine banza, kuma shine wofi. Ko ba kya ji na?
Ka yi haƙuri.
To ki ajiye shawararki. Ai magani kala biyu ne ko? Akwai na shawara, akwai na basir. To ke sai ki ɗauki na shawarar ki ban min na basir ɗin. Sai ki kashe ni. Tunda baki da mutunci. Wallahi da na san wannan magana za ki gaya min, billahi lazi ina ganin da banda ina ganin mutuncin ki, wallahi sai na kwaɗa miki kimari ɗan kwalin ki ya je kar. Ke ɗin wofi, tare aka haifo mu da ke ne? In ban so mata ba wa zan so? Ko biki san take na ba ne? Komai naka na mata ne. Daga ina kake mata, ina zani mata, sunana na mata. In ban so mata ba wa zan so?
Malamin mata.
Maza zan so? Maza zan kula? Jahannama kike so in shiga? A so kike in waɗa jahannama kenan.
Ka yi haƙuri.
Eh? Sama ta ƙasa ta yi haka kamar za ta haɗe kike so na yi kenan.
Shawara ce dai.
Kin isa ki fita Allah, fita ki ban guri, fita, fita ki ban guri, Allah malama. Sha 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 wofi. In ba kula mata ba, suwa zan kula? In ba ta'ammali da mata ba, da suwa zan yi ta'ammali? Maimakon gamawa lafiya shikenan sai fara rawa haka. Sai fara haka. To an aikata masifa, an aikata bala'i, ƙarshen bala'i kenan. To mata da take na kenan. Na mata, na mata, daga ina nake mata, ina zani mata, suna na me na mata. Sha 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 wofi. Ne fushi ma. Akan gilas zan kwana. Kan gilashi zan kwanta. In ya so dan shi ma ya kama ni.
Malamin mata. Malamin mata.
Wato ni abin yana bani mamaki wallahi tallahi.
Haka ne.
Wai kiri-kiri. Wai wa'insu suka shiga, ko in ce wai to wa'insu in damfara kenan. Wai zuwa suka yi suka same ta, ita yarinyar tawa, wai in ka ba da 5,000 za a baka 10,000, in ka ba da 10,000 a baka 20,000. Wai tallafi gwamnati za ta bayar. Ƙarshe dai ni a yanda tunani na ya zo, yan damfara ne kawai suka cuci yarinyar nan.
Damfara ce.
Wallahi tallahi.
Wato abin nufi dai gwargwadon abin da ka zuba ka bayar shi za a riɓanya ma. Wannan damfara ce tsaba. Damfara ce tantagariya.
To amma kuma kaga ba za fa a zuba idanu ba. Ai Allah ne yake kiyayewa. Allah ne yake kiyayewa. Ko tafiyar ba ai kaga haka aka so yi. To amma
Duk lokacin da aka ce akwai abubuwa na damfara, in baka gurin to sai dai fa Allah ya kiyaye.
Wannan gaskiya ne.
A in baka manta ba, zuwan mu Kuwait ba to aka yi damfare mu ba?
Kwarai ku haka aka yi.
A'a.
Kwarai haka aka yi.
A to.
To amma kaga daga ƙarshe Allah ya kiyaye.
A'a.
Ai da ta ɓaci.
Subhanallahi.
Da tuni wani da yanzu ya koma iyayenka ko dai rake ko iya sai da takarda.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amma dole za a ɗauki mataki.
A insha Allah rabbi.
Za a yi wa tukar hanci.
Masha Allah. Ai muna zaune muna shan shayin nan. Wato waƙoƙin Eh, kai dai ka saba da jin waƙoƙin nan abun nan.
A falo na ba? Waƙoƙi ne irin na da can.
Dan kashi ne ne?
Ye?
Dan kashi ne kenan.
Ɗan ƙashi ne.
Wanda ke direbobi
roƙo suke yi, Allah ba mu jaka bakwai
mu gano ɗakin Safiya Kano, shehunan mata Safiya Kano, tiriri tiriri.
Ye, ka zo ƙarshe kenan. Ka shiga gogen na za Na dauri.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ina sauraron ku.
To masha Allah. To dai malam, bisa maganganun da muka yi da kuma bayananka, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na shiga lungu da saƙo malam.
Haka ne. Haka ne.
Yau dai gashi na zo maka da shahararren alhaji kuma shahararren ɗan kasuwa.
To.
Tun ne masa bayanin komai kuma ya gamsu. Ice ma ai shi kansa bayanan na da ya ji, ice bari shi ma ba zai sanya ba, gwanda ya zo da wurwuri gare ka.
Gaskiya ne.
Yau wato ga ka gashi malam.
Da ai shi yasa na ce zan zo da kaina. Da farko sunana Alhaji Ibrahim Koki.
In ka ce?
Alhaji Ibrahim Koki.
Aka kai ma mutumin Kokin ne?
Kwarai kuwa, kuma shahararren ɗan kasuwa ne ni.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Hajiya ta yi mun bayani, ta ce gwamnati ta shigo cikin wannan harkar, tana son ta tallafa. Sai na ce a to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan zo in ji yaya tsarin abin yake.
To yau abin yadda yake, ka riga ka san al'amarin rayuwa yadda yake, mutane suna ta zira ido su ga gwamnati ta shiga cikin al'amarinsu, duk da dai tana yin iya ƙoƙarinta. To sai gwamnati ta ce to yanzu lokaci yayi da za a tallafa wa al'umma, a agaza musu, wanda za a ba jari a bashi jari, wanda za ta taimaka mara ƙarfi ta taimake shi. To ita kuma gwamnati sai ka san abubuwanta, sai ta hanga ta hango, ta ga cewa to suwaye suke da mutane kuma suwaye kamata a taimaka. Gwamnati ta jawo mu a jiki ta ce to tana so ta tallafa wa mutane. To tsarin kuma yadda yake Alhaji, akwai fatis, muna yin fatis, sannan kuma akwai hannun jari. Idan kana da buƙatar zaka saka hannun jari. Shi kuma hannun jari yadda yake, idan ka saka miliyan 1, idan wata yayi za a baka miliyan 1 ka, kuma miliyan 1 ka tana nan. Idan ka saka miliyan 2, za a baka miliyan 2 idan wata i, kuma miliyan 2 ka tana nan. Iya kuɗin, ƙwarai kuwa Alhaji, ai iya kuɗin ka iya shagalin ka. Ko kuwa Hajiya, ba mun yi bayanin nan da ke ba ne ko kuwa?
To alhamdulillah. To yanzu abin da za a yi.
To.
Zan je nema in shishshirya in ganganta sai in dawo gobe goben nan insha Allah.
To babu laifi Alhaji, babu laifi. Na gode Alhaji, madalla. Na gode.
Hajiya, sai kin zo.
To ba laifi.
Masha Allah. Yawwa. To kaji.
Hajiya, abin da nake da buƙata da ke a nan shine wannan bawan Allah da kika kawo shi, ki gaya masa yadda tsarin yake.
Ai kwantar da hankalinka malam, ba dai ya zo hannu ba.
Fita Hajiya.
Ai haka za a yi.
Ai zan fita da
Eh, haka za a yi.
Malamin mata.
Na gode Hajiya.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata.
Kaga yadda
Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Ikon Allah. Malam.
Hajiya.
Ashe rai kangare?
Hajiya kenan.
Ai babu inda ban zaga ba, sai na koma can inda na je ɗin nan. Ai sai aka ce min Allah ya yi arziki.
Haka ne.
Ka bar nan gurin wahala nake. Wa da kyar na samu nan gurin. Sannu malam. Sannu da ƙoƙari.
Hajiya.
Na'am.
Bari gaya miki wani abu wallahi. Duk wa'annan abubuwan da kika gani ana shan wahala a duniya, ai ba wani abu ba ne i janyo mana. Barin Allah ne Hajiya. Amma duk mutumin da ya dogara da Allah, ya yarda Allah ne zai masa, wallahi ba zai wofanta ba Hajiya. Sara da sassaƙa kin taɓa gani ya hana gamji tofo? Ai ita rayuwa Hajiya da kike ganin ta, kawai mutum in yana son zaman lafiya a duniya, wallahi ya riƙe Allah. Kin ga arziki, kuɗi fa ba su ne kwanciyar hankali ba Hajiya. Mata fa ba su ne kwanciyar hankali ba Hajiya.
Tarin gidaje ba su ne kwanciyar hankali ba, hajiya. Wai tarin mulki, hajiya, ba fa shine kwanciyar hankali ba, hajiya. Riga ita ce kwanciyar hankali, abinci shine kwanciyar hankali. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajiya, shine kwanciyar hankalinka, shine zaman lafiya.
Yanzu malam baka gani ba, ai zuwa ne na kama maka maƙudan kuɗi na kai min aiki. Amma da yake na tabbatar da Allah ne zai yi. Da delegate ɗin nan suka zo ba su zaɓe ni ba malam. Ai na haƙura, ba ga sai na sake nemo ka ba. Wallahi malam wani abu ne yake damuna. Ai bashin da na riga na ci na delegate ɗin nan, ai yanzu ka gane? Dan yanzu ai dare ne malam. Sai in saka mayafi mayafi in zan fita fa sai na sa mayafi biyar a fuska sannan nake fita saboda yan bashi.
Hajiya kamar mahaukaciya.
Ai mahaukaciya ce, mahaukaciya ana bin ka bashi malam. Ai an taɓe. Ina sa a samu hankali.
Hajiya, wasu ma saboda rashin hankali ba sa suke yi wai da talauci kwara abin kunya ba, abin kunya yana da daɗi ne? Har bayan ka sai an kwakwalo an faɗa, hajiya. To hajiya, wani ci gaba ne ya zo mana. Nan ɗin nan da kike gani nan gurin, shugaban ƙasa ya san da zaman nan gurin. Sai da muka yi mitin takwas da shugaban ƙasa a nan. A nan ɗin nan da kike gani, hajiya.
Ina tunanin ya kama warware.
Eh, sai da muka yi mitin ya kai sau takwas da ni da shugaban ƙasa a nan gurin. Sannan kuma hajiya, gwamna zuwa nan gurin, zuwa nan gun, zuwa nan gun, zuwansa takwas gwamna. Eh. Mataimakinsa ko idan ya buga min waya ma ca nake iya haƙuri saboda abubuwa sun mun yawa. Hajiya, shugaban sojoji ya san da ni. Shugaban 'yan sanda ya san da ni. Hajiya, duk me ya kawo haka?
Gaskiya.
In baka riƙe gaskiya da amana ba ka yi haka. Fat a sorati fa shigarta nake yi in yi abin da na ga dama. Inda ake sauke mana kayayyakin mu ta jirgin ruwa. Eh, shugaban sojan ruwa ya san ni. So shugaban sojan ƙasa ya san ni. Iye, ta ko ina hajiya. Hajiya, har shugaban ƙasar Nijar ya san da zamana Bazoum. In ba gaskiya ba ma ya haka. Yanzu ina zuwa gaban Bazoum haka zai kama sunana, shugaban ƙasar Nijar. Yanzu daga hawansa zuwa yanzu baki gaba Nijar ɗin komai yana tafiya daidai. Hajiya, to yanzu abin da nake da buƙata da ke, zan saka ki a cikin wannan tsarin insha Allahu. Za ki iya shiga ki samo mana mutane.
To alhamdulillah, alhamdulillah malam. Akwai wani ɗan sauro a unguwarmu malam. Ai shi yana da bala'in kuɗi.
Hajiya.
Eh, zan kashi. Idan na kashi malam kaga a nan gurin zaka dinga ɗan firfitar min.
To hajiya, in kika kawo mana mutane, abin da muka samu a jikin mutane ke ma za ki samu.
To haka za a yi malam.
Hajiya, kina ganin kiran waya ko? Shugaban ƙasa ne yanzu ya kirawo ni. Ƙwarai kuwa. Shugaban kiransa ne.
Ɗan tsaya dan Allah mu ƙarasa.
Ba sai na ɗaga ba kenan.
Eh, ɗan tsaya mu ƙarasa.
Hajiya, ina sauraron ki.
Ai malam. Yau ma dai na zo maka da wata sabuwar baƙuwar malam.
To, haka ne.
Ga ta nan amma malam za ta yi maka bayani.
Haka ne.
Wato malam na riga na ji duk bayananka. Ta faɗa min yadda tsarukan suke.
Ta.
Kuma na ji lallai lallai na karɓa. Shi sa ma na zo a shirye. Ga naira ta 10,000. Zan zuba a wannan harka.
To.
Da nema na amfana. Ta ce min idan mutum ya kawo 10,000 ƙarshen wata zai zo ya karɓi wata 10,000 kuma tasa tana nan, haka ne?
Haka ne.
To ai ni duk ba haka ma za a yi ba.
Ya za a yi?
Yadda za a yi shine wannan 10,000 tana nan, in watan te ba zan karɓa ba, wata ta zo ba zan karɓa ba, wata ma sai abin da hali sai sun taru. In sun taru in ya so sai in abu in zo in karɓa gaba.
Hajiya, wallahi yarinyar nan mai neman arziki ce. Ke ma tamu ce ta nan ne?
A ta mu ce ta cikin gida, ta kuce malam. Ai ni lokacin da take karanta min tsarukan nan zuciya ta tsaye. Ina ganin ka na gamsu.
Me isa?
A ayo malam, ai kai siffan mutanen arziki ga nan shar da kai.
Ko ke ma yar ayagin ce?
A cikakke yar ayagi ce ne au. Daɗin ja.
Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya amfani. Jama'a mu koma ga Allah.
Yawa kuɗi sun cika.
Yawa sun amsa ko? To, tunda sun amsa malam, sai kuma abin da yake akwai idan da raguwa sai a gaya mun, in kuma su kenan Bi bayan kuɗin nan da addu'a don ni na yarda da kai.
A'a ba kai ki kwantar da hankalinki yarinya. Kya ta ibar yawun mu? Ha? Me ya sunan naki?
Sunana Maryam.
Maryam Ayagi ko?
Eh, Ayagi.
Ya sunan babanku?
Sunansa Muhammad.
A to yarinya duk musulmin duniya ai Muhammad ne.
A'a, ni a haka na zo ne.
To ka yarinyar nan Hajiya idan ta buɗe yake ras.
Mata.
Kai.
Malamin mata.
Ya sunan babanku?
Sunanta Aisha.
Kina da garanto?
Iyo, ni ina da wani garanto da ya wuce Hamisu Yusuf Ayagi. Dan kara shi ne garanto na.
Shi Hamisu? To.
Wasu sun sa
To kin yarinya kin yi nasara. Kuma insha Allahu muna sa rai in Allah ya yarda. Tunda kin ce ke wannan kuɗi so kike yi a garin ko kuwa? Sa hayayyafa. Na gode.
To shi kenan.
Sunan wani yayan mu.
Malamin mata. Malamin mata.
Hajiya wallahi yannan yarinya ta ɗauko layi na samun karuwa. Hajiya kin san me nake so da ke? Wannan kuɗi kar ki sa rai da su. Yakwa. Kin ga a baki wani 2,000 wani 3,000 kin san fasantan ne 60-40 ko? Ni ina da 60 ke kina da 40. To kin ga in aka ce an haɗa su kika karɓa a dunkule za su fi miki daraja. Wai in tambaye ki Hajiya, ya magana auren naki yana nan ko kuma dai iya gilu-gilu?
Malam ke. Wallahi malam dai ai babu auren nan malam.
Ba?
Wallahi malam.
To. Ta ce ba ce babu. To Hajiya ba komai kakki damu. Ba auren yanzu gaya kike. To ba komai Hajiya. Wallahi ina so in gaya miki wani abu maza da kike gani yan uwana maza. Amma ban ce miki duka ba. Wallahi ba kowanne ba ne isan meye darajar mace. Ka sa hannu ka daki mace. Ka zagi iyayen mace. Amma mata abin tausayi ne. Kaga taimaka wanki, taimaka guga, taimaka girki. Kuma don haka ba zai sa ba ka kare mata zagi ko haifi 'ya'ya 4 ko 8 ka zo ka jibge ta ka koran mata 'ya'ya. Suna haka maza wasu.
Malam bar tuna mai bar kawai ma.
Kin sha wahala a hannun maza Hajiya. Hajiya, kin sha bakar azaba a hannun maza.
Komai malam.
Ba komai Hajiya.
Ba komai.
Na gode.
Sarki to shikenan.
Masha, masha, masha.
To malam. Komai sai an jima.
Ba da Alhaji ashe kai ne ka zo.
Wallahi ne na zo. Wallahi.
Alhaji barka da yamma. Muna lafiya? Ya garin ya hidimomi?
To lafiya lau.
Ya fama da jama'a?
To alhamdulillah.
Kai kake tafa kenan yanzu?
Ni nake tafe.
Alhaji ina hajiyar ko kai kaɗai kake tafe?
A'a. Ai ni kaɗai na zo. An ce da zafi-zafi akan da ki ƙarfe.
Haka ne.
Kuma an ce wai ya bari ya huce shi ke ƙara ban wani. Na je gida na gama haɗa tunanina kaf da lissafina. Abin da na ga zan iya bayarwa ban takura kaina ba, ban shiga matsi ba, miliyan 3.
Na?
Miliyan 3.
Alhaji kenan. Alhaji kamar yadda ka ce tambaya ko? To ai Alhaji tambaya mabuɗin ilimi. Ai yana da kyau duk abin da baka sani ba ka yi bincike a kansa. Ko?
Eh. Yawa to shine na ce kuɗin zan kawo su ne cash ko a'a na yi transfer.
Alhaji kenan. Ai Alhaji tsakaninmu mu da banki gaba ce.
Haka ne.
Eh, banki ai ba su da makiya kamar mu. Kuma Alhaji ba wani abu ba ne yasa saboda gwamnati bata kai harkar nan banki ba. Shi yasa suke jin haushin mu.
Haka ne.
Gwamnati ce ta faɗaɗa abin mutane kuɗi su shiga hannun al'umma. To shi ne dalili kawai. Amma in ba don haka ba, amma Alhaji da abin da nake da buƙata ni ma shawara ce zan bayar. Saboda ka riga ka san kuɗi yadda suke ko kuwa? Al'aura ce Alhaji, ai ɗaya suke da tsaranci kuɗi Alhaji. Ko yaya ana so a rinka saya su. Eh, da yadda za a yi. Ko za ka karkasa su haka a gidanka mu san yadda za a yi wajen fitar da su ɗin koko ya ka gani?
To in haka ne, tunda ba ni da nisa da Wafa, sai in kai sai a canja sai su zama dala.
Alhaji, ai da ma juyawar aka yi din. Ka zo da shawara mai kyau, a juya sun su zama dalar. Ya fi ai maimakon a ɗauko kuɗi gum, Alhaji, babu daɗi, amma aka juya su gaba ɗaya dalar nan fa ba za ta wuce rafa ɗaya da babu wasu 'yan ƙwayayyaki ne ai. Ko?
To shikenan.
Cikin sirri aljihunka ma sai ka saka miliyan 10, wani ma bai san da kuɗin a jikinka ba, Alhaji.
To babu komai. Babu komai. To na gode. Bara in gudu.
Ba bari ban taka maka mana Alhaji, ba zai yiwu ba.
Masha Allah.
Ai Alhaji, wannan abubuwa da Sami, na gajiya.
Yauwa, ka fito? To kuɗi na za ka bani.
Na'am?
Kuɗi na za ka bani. Kullum ba biyan buƙata, ni na gaji wallahi, kuɗi na yau za a bani.
To da kike yin wannan magana kina yin fushi, watan ma yayi ne barantana a ɗauki kuɗin ki a baki? Ki bari watan ma yayi mana a ɗauki kuɗin naki a baki. Nawa ne ma kuɗin da kika bayar? Biyar ce fa. Har da zaki zo ki tsaye tsare ni da ido ki sa ni a gaba.
Ba ruwana da wani wata, kuɗi na za ka ƙyalƙyalo ka bani, yanda na baka haka za ka ban kuɗi na.
Masu miliyoyin kuɗi ma ba su zo sun sa ni a gaba ba sai ke mai biyar. To da kike wannan magana kuɗin ku suna Ingila, ba sai an mutsuka su ba sannan daga nan a fito da su a ga me ya kamata a baku.
Ka san Allah, ko Amerika suka zo sai ka bani kuɗi na sannan zan bar wajen nan.
Ke yarinya, kake min rashin kunya ko ba ka ji?
Ka san Allah, ba saman benci ba ko saman bishiya ka hau haka za ka sauko ka ban kuɗi na sannan in bar wajen nan.
Zo ki ɗauke ni, ni ma kuɗin ne, ɗauke ni. Na ce ɗauke ni. Tunda ba ki da mutunci fitsara za ki min, zo ki ɗauke ni.
Kai dai ka gama, dole ne ka fito ka bani kuɗi na, na gaji. Wayo!
Ki ƙara dawowa.
Malam, abin da yasa na kira ka na ce mu zo waje.
Yakwa.
Saboda ka san akwai matsala. Duka na je gurinsa amma sun amince sun yarda. Amma ka san matsalar take faruwa a ƙasa? Ka san na yi takarar nan sun tabbatar da babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Na yi su bani kuɗi a zuwa a harkar nan sun ce ba su yarda ba. Abin da nake so malam, ka shirya mu je in kai ka. Ka gansu ku yi magana su baka kuɗi. Ka san mutane malam, yau aka ce babu kuɗi. Tunda yanzu babu kuɗi a hannuna ka san abin sai addu'a. Eh, shi isa.
Wai Hajiya.
Eh?
Barin gaya miki wani abu guda ɗaya yanzu.
To malam.
Wallahi majority mutane yanzu da kike ganin su wallahi yan jari hujja ne.
Yan ja sai kana da kuɗi malam, na gane ai.
Wallahi. Kuma a gidanku idan baka da shi, wallahi a nan zaka fara ganin wulakanci.
Dan iska.
Kuma a ce a gidanku kai ne ƙarami amma kai ne mai kuɗin gidan.
To, kai ne babba.
Wallahi wanka wanka sai ka aiki wanka.
Idan baka da shi malam, sharri da makirci ya ishe ka.
To wani ma lallaɓawa zai ce da kai maye ne kai.
A.
Nawa aka yi ba muna gani ba?
To.
To yanzu Hajiya, abin da za mu yi da ke yanzu.
Wallahi malam.
Shirin zaune wanda ya fi na tsaye. Zan samu lokaci in shirya, ni na san yadda za mu yi abubuwan nan yadda zai tafi daidai.
Yawwa malam, su ga kai suka danka kuɗin su a hannunka. Babu matsala.
Ana jari hujja a ƙasar nan yanzu.
Mugun jari hujja malam.
Kai idan baka da shi kai ba komai bane kai.
Eh, kai dan iska da sai ka ga haɗin kai. Haɗin kai ake ai malam. Ai wala la la.
In baka da shi kuma za ka ga rabuwar kai. Kai.
Wanda yake da shi shi za a haɗe wa kan kai da baka da shi shine za ka ga rabuwar kai.
Kai.
Tarwa tsetseniya.
Ba matsala.
Kuɗi.
In ƙara magana.
Kuɗi.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana. Hajiya, in dai kana da kuɗi.
A'a.
Ko maye ne kai.
Sai an baka ya.
Ko neman aure ka je yi.
Wallahi malam sai an durƙusa baka. A'a.
Malamin mata ku gane shi. Malam.
Alhaji, gaskiya jikin yarinyar nan yana bani tsoro. An yi maganin, an yi alluran, an yi asibitin. Yau fari gobe baƙi, yau sauƙi gobe kullum ciwon nan ƙarawa yake yi. Lamarin har ya fara bani tsoro gaba ɗaya.
Ba komai Hajiya.
Ki kwantar da hankalinki akan wannan. Kin dai ga yadda muke ta ƙoƙari da abin da za mu iya yi muna yi domin samun lafiyar yarinyar nan. Sai dai kawai mu ci gaba da ƙoƙartawa.
Ai Alhaji, kwanciyar hankali na shine samun lafiyar yarinyar nan, saboda ni nake zama da ita a cikin gida. Ni na san halin da take ciki.
Ba komai, Allah zai ba mu mafita. Kada ki tada hankalinki akan wannan. Insha Allah Allah zai ba mu mafita.
To, Allah ya sa.
Ni zan fita sai na dawo.
To, a dawo lafiya. Sannu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu.
Amina.
Na'am.
Yaya mai jikin?
Ciki da sauƙi za a ce, amma da yanda ka fita ka barta haka jikin yake har yanzu.
Wai kina nufin tun fitata har yanzu ba a samu wani canji ba?
Ba wani canji. Yanda ka san ana ƙara ciwon haka jikin nata yake. Sannu.
Yaya maganar maganin nuka ta sha?
Ta sha, yanda ka san an ƙara ciwon da ta sha maganin haka jikin ya ƙara kasancewa.
To allura ba?
Alluran ma bata bari an yi ba. Sannu.
To shikenan. Za mu ga abin da za mu yi ko?
To.
Abin da ya sa Alhaji na ce ina so in ganka a nan gidana.
Ina jin ka.
Wato wata matsala gare ni wadda take tayar min da hankali.
To,
Abin kuma ba a kan kaina ba ne.
To, wane irin abu ne kuma na Alhaji Auwalu?
Amma abu ne akan ‘yata da take nan gidan. Wato asalin abin dai ta same shi ne tun daga makarantarsu ta kwana, wato makarantar boarding.
Wai ba ta jin daɗi ne ko kuma dai me ke faruwa, Alhaji?
Wato abin da yake faruwa shine na ɗauka larura ce irin wadda za a je asibiti ko kuma a yi mata waɗansu rubuce-rubuce wanda zai sa ta sami afuwa.
Sauƙi.
Amma babu abin da ba a yi ba, kullum abin sai ci gaba yake. Wannan shine abin da yake damuna ƙwarai da gaske.
To ai ka san ana samun irin wannan abubuwan. Wani lokacin kuma abin yake kasancewa a lokacin da ya taso ma ba lallai wai nan take ya shiga ba. Especially ma dai kamar lamarin mata na kwalliyar nan tasu, wannan ƙunshin da kake gani suna yi, kuma za ka ga mafi yawanci ba kamar 'yan mata in suna zaune a gidansu. Za ka ga kai nan ba ɗan kwali, da daddare ma sai ga mace ta zauna, yarinya tana zaune haka nan an kwanta babu cikakken sutura.
To ai baka gane wani abu ba. Abin da baka gane ba shine ai ba a nan gidan ta samu wannan larurar ba. A can makarantar kwana ta samu wannan larurar.
Ok.
Ai inda a nan gidana ne ma wataƙil da tuni na san me ya faru gare ta.
Ba ma lallai ya kasance wannan ba tunda za ka fahimci me ke akwai. To hakan dai tana iya faruwa, yiwuwa tun ma kafin lokacin ko kuma a can. Wannan dai abun yawanci gaskiya 'yan mata shine ban sakakin da ake samu.
To yanzu
Yawanci, amma dai ina ganin ana in short dai akai akwai abin da za mu iya yi. Ina da akwai wani malami da na sani, kuma akwai gurare da dama da ya je an samu sa'a ya gwada. Abin da za mu yi Alhaji, zan haɗa ka da shi, zan mai magana.
to idan
Za a dace in Allah ya yarda. Saboda irin wannan abubuwan da yawa wato yana da ƙoƙari a kai, yana da sani a kai sosai, za a samu sauƙi. Domin akwai lokutan da za ka ga mata irin kamar wajen ƙunshi ko kuma kwanciya ba cikakken sutura ko waye, 'yan matanmu dai da yawa ana samun irin wannan ko a bakai ba ɗan kwali. Saboda haka gaskiya wannan abin da nake gani alamomi iska ce.
to yanzu menene abin yi?
Akwai abin da za a yi.
Akwai malamin da na sani kuma yana ƙoƙari sosai akan wannan. Zan haɗa ka da shi. Insha Allah za a samu nasara. Za a samu sauƙi sosai ma kuwa.
In dai za a samu nasara, ai ni a shirye nake a yi duk abin da za a iya yi. In ka ce ma yanzu in tashi mu je mu same shi, sai in tashi mu je mu same shi yanzu.
Ba matsala, zan mashi magana. Za a dace insha Allah.
Shikenan.
Abin da za a yi kenan ina gani. Insha Allah.
Amma dai na ji daɗi, na gode ƙwarai da gaske.
Ah, wannan ai masanin wannan harkar iska ne sosai, sai ba da mamaki. Kwarai ma kuwa, Alhaji. To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.